Na shirin sirrin ma'aurata, ga shirin Ciki da Gaskiya akan siyasar Najeriya. Kuna koya sana'a kyauta, matashiya wallahi ba keta. Ana shirin Ana Yi Da Kai da jin ra'ayoyin jama'a.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Kamar yadda kuka saba bibiyar wannan shiri, yakan zuwar muku a dukkanin ranar Laraba, kuma mukan tattauna a kan abubuwan da suka shafi al'umma ta fuska daban-daban. A wannan rana batun da ya shafi al'umma ne wanda za mu leƙa ɓangare na wato laifuka da kuma yadda ake iya wato samun koke daga al'umma, musamman yadda wasu daga cikin masu laifi bayan an kama su an kai su wajen da yake wato ko gidan ajiya da gyaran hali ko kuwa gaban shari'a, sai ka ga sun fito, ba mamaki ma su riga wanda ya kai koken ko ƙorafin zuwa wajen. A wasu lokutan kuma akan sami makamancin haka daga jami'ai da ake kaiwa koke ko ƙorafi, wanda mutane sukan yawan kokawa akan irin wannan lamari. Kuma a wannan rana za mu duba mu gani a mahanga ta shari'a wanda wato kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada, waɗanne irin laifuka ake iya bayar da beli da kuma laifukan da ba a bayar da beli, da ma waɗanda sukan iya tsayawa masu laifin a wasu lokutan ko kuma waɗanda ake zargi a wajen ganin sun fito, ko kuma hukunci ko doka da ta yi tanadi ga wata hukuma da ta bayar da beli ko kuma ta saki wani mai laifi bayan ta tabbatar da laifin da ake zarginta da aikatawa. Muna tare da Barista Yusuf Ɗankade. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ka ji shimfiɗar da na yi akan wannan shiri.
Na'am.
Batun da ya haifar da tashin-tashina musamman ga irin abubuwan da suke faruwa bai wuce ƙorafi da ake yawan kokawa a 'yan kwanakin baya, musamman ƙarshen zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, wanda aka dinga samun ƙorafe-ƙorafe na aikata laifuka na ƙwace, kisan kai da kuma wasu munanan laifuka da suka addabi wasu jihohi.
Na'am.
Jihar Kano na daga gaba-gaba wajen aikata wannan.
Gaskiya.
Yau za ka ga an kama mutane da yawa. Idan an kama su sai a ce an kai su kotu, to kuma sai ka ga an ƙara kama wasu mutanen. Ku kuke shiga gaban shari'a, ina matsalar take?
To, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Har kullun shari'a wasu sukan mata laƙabi da cewa saɓanin hankali.
Amma an gyara ko?
Amma malam mai usulul fiqh ya ce a'a, sai dai hankalin ne bai da hankali bai gano ba. Amma ita shari'a daidai take. Sai dai tunda mukan samu kanmu a cikin yanayi na son zuciya, sai ra'ayinmu ya karkata haka ya dace a yi. Shi tunda bai san shari'a ba, sai shari'a ta zo ta yi nan, sai ya ce to saɓanin hankali.
Saɓanin irin nasa hankali.
Naka yawwa, to haka malam usulul fiqh ya faɗa a muƙaddamarsa.
Na'am.
Da farko kafin mu je da zurfi, zan yi ƙoƙarin faɗo dokokin da muke da su a Najeriya wanda suke kula. Da farko dai muna da kundin tsarin mulkin Najeriya, Constitution na 1999, shekara 1999.
Na'am.
Sannan muna da ACJL Kano State, Administration of Criminal Justice Law of Kano State. Sannan muna da Penal Code wanda yake kula da laifuffukan, ma'ana zai faɗi laifin, ya faɗi sharaɗoɗin da sai an cika kafin a tabbatar da laifin.
Na'am.
Misali zai ce rape, sai ya ce to rape baya cika sai an ce ga mace yarinya ko babba ko karama, sannan sai an neme ta ba da izinin ta ba, sannan sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai wasu sharaɗoɗi ne kafin ka gina laifin.
Na'am.
To shi wa'annan penal court ɗin da kuma criminal court a kudancin Najeriya, sannan na national, na ƙasa baki ɗaya, muna da ACJA, Administration of Criminal Justice Act.
Na'am.
Na wanda yake kula da duka bayanan laifuffukan da ya za a tabbatar da laifin, ya za a yi da mai laifin, ina za a kai shi, me ya kamata a yi, wani dama yake da ita a farkon shari'a, a tsakiya, har a ƙarshen ta. Saboda haka wayannan kaɗan daga cikin littattafai ko kuma kundaye wanda suke ɗauke da laifi da sharaɗoɗin laifin da hukuncin laifin ma. Saboda haka tambayar da kake yi, a kuma ciki akwai muna da laifuffuka kamar wanda ake iya ba da beli da wanda ba a iya ba da beli. Daga cikin in dai ka ji an ce capital offense, babban laifi, to normally ko kuma mafiya yawan wannan lokutan ba a iya ba da beli akan irin wannan. Daga ciki akwai rape, armed robbery da sauransu. So da haka to amma akwai kuma abin da muke cewa a law, a shari'a, akwai general rule, ma'ana yanayi na gamayya gaba ɗaya, da akwai kuma keɓantaccen lokaci da a iya saukewa daga wancan tsarin. Misali, in ka ce watan Ramadan ana azumta, in yazo ai akwai wa'anda ba sa yi. Kaga wa'ancan da Larabci azima, ma'ana jam'un jama'a, kowa sai ya yi azumi. Amma rukusa, ma'ana exception, shine wanda yake tafiya, ko macen da ta haihu, ko kuma a'a mace mai al'ada. Kaga Allah da kansa ya keɓe. To haka dokar Bature ma take, akwai general rule, akwai exception. Shi yanayin da a iya ba da beli ko da a babban laifuffuka ne, daga ciki shine rashin lafiya, babban rashin lafiya wadda a gidan yarin, wanda yake cikin gidan yarin babu facilities, kayan aiki da ke cikin asibitin gidan yari, ba zai iya kula da wannan lafiyar tasa ba, ko kuma ma'aikatan likitocin ba za su iya ba, to sai an fito da shi. Ina jin akwai shari'ar da aka yi ko Gani Fawehinmi ne a against the state da ko Muhammad, akwai dai shari'o'i da yawa da suka nuna a iya ba da belin mutum ko da ya yi babban laifi a wannan sharaɗi na health ground, lafiya.
Makamancin haka.
Na biyu kuma, akan ba da belin mutum duk girman laifin da ya idan tsufansa ya tsufa. Ma in ka bar shi a ciki zai iya leading gurin, zai iya zama ya ƙara zama haɗari, ko kuma yanayin zai iya ma'anar justice ɗin, ma'anar adalcin za ta saba a ciki, ko kuma ƙanƙantan yaro, ba a kai shi can, sai a kai shi wani guri daban. Saboda haka daga ciki kuma akwai yanayin da a iya cewar yayin da ka faɗo ta kalma za a kamo mutane. To ana iya kamun kan mai uwa da wabi. In an zo kotu, sai kotu ta tantance, kai kana tunanin wane da wane yana gurin, ai ma an kama shi, amma kai su gaban kotu. To idan aka yi tafiya tafiya ta tafiya, sai a gane shi mai wuciya ma ya zo yi.
To a misali a yanzu a wannan gabar, a jami'an tsaro, musamman jami'an 'yan sanda, sukan kama sannan su kai kotu, sai dai kotu kuma ta tabbatar.
Na'am.
Akwai wani lokutan da zaka ga an fito an yi holansu a matsayin waɗanda suke da laifi. Su kuma ya matsayinsu waɗannan?
Waye ya hulansu kuma waye ce suna da laifin?
Jami'an 'yan sanda bayan binciken su.
To a ka'idar doka ta shari'a, babu wanda yake cewa wani mai laifi ne sai kotu, kuma kotun ma mai cikakken hurumi, da Turanci muke cewa court of competent jurisdiction. No, ba wani mutum da zai kalli, ko yanzu ne na ga mutum ya saci abu ana, sai ya ɗauka, ni ya haramta gare ni in kira shi ɓarawo.
Har sai kotu ta tabbatar.
Har sai an kai shi kotu, kotu ta tabbatar ranar da ta yi hukunci ta ce yanzu mun kama wane ya yi laifi na kaza. To washe gari ko bayan shari'a an ka ce ɓarawo ne, kana da hujja. Amma yayin da aka kama mutum a mataki na 'yan sanda, to za su yi abin da ake cewa investigation, interrogation, za su yi ta bibiya su je. Kuma 'yan sandan Najeriya, alhamdulillah, they are expert. Allah ya musu baiwa daga ganin mai laifi, Allah ya musu baiwa suna da wannan, sun iya aiki, magana ta gaskiya. So amma duk da haka kuma mutane ne ke korafi cewar abin da ake kama daban, abin da kuma za a ga an rubuta a kunshin tuhuma daban. To Ta iya yiwuwa yayin da aka kama shi a gurin da an yi babban laifi, shi kuma da aka je gurin gaban 'yan sanda abin da ya tabbata gare su na zahiri.
To me yake kawo haka?
Abin da mutane ba sa ganewa, mu fa da mu da 'yan sanda muna amfani da abin da ya bayyana ne, babu ruwanmu da abin da yake ciki. Shi muke cewa da Turanci fact, da yarenmu na lauyoyi res ipsa loquitur, ma'ana let the fact speak for itself. Ka bar fact ya fito ya magana da kansa, amma ba kai za ka ce ka a'a ga wani, ai na ga wani da wani, da yiwuwar ma kaza suka yi. Duk zargi ne wannan. Ta iya yiwuwa in an je ana bincikawa ana aka nutsa Sai ka gano wannan zargin da al'umma suke duk duniya ma ba fa haka ba ne. Su dan 'yan bayan fili ne, kamar yadda Hausa suke cewa wanda yake bayan ƙwallo ya fi ganin cinta.
Ya fi ganin cinta, eh.
So da haka da 'yan sanda da lauyoyi muna fuskantar ƙalubale ƙwarai da gaske. Jiya na je wani case a Bompai. Wallahi in ban da Allah ya sa suna da kaifin basira da yadda za a cakuɗa case ɗin, Allah ne sani, amma in less than 3 hours mun kashe case ɗin. Saboda abin da aka kamo a zargin da al'ummar gari ta ka abin ba haka ba ne ba. Aka kamo ita wadda aka yi laifin da wanda aka yi korafin da wane ne, ta faɗi menene abin da ya faru, shi ma ya faɗi menene, sai aka gano sharrin shaidan ne. Kuma aka yi masabaha a ofis ɗin, kuma aka gaisa, aka yi canjan lambar waya. To kaga wannan mutane su kuma sun zargo abu daban. Da 'yan sanda suka yi bincike a cikin kwana ɗaya da wuni ɗaya, sun yi binciken da suka gano laifin kurin abin da ya fi a su sulhu ma. Kafin 'yan sanda su shiga mun gano ma sun yi sulhun ma.
Shikenan.
Yawwa, so da haka akwai kuma a ɓangare na cikin kundin tsarin mulki da ya ce ko mutum kaga ya aikata laifi kai a gabanka, to ita shari'a tana kallonsa innocent, ma'ana bai da laifi. Dukkanin laifin da kake ganin mutum a ka gan shi da wuƙa ya soki wani, a ka gan shi ya ƙwaci waya, to kai kake ganin sa mai laifi, amma a idon shari'a sunansa innocent, har yanzu bai laifi ba. Shi yasa na gaya ma kada mu dinga riga malam masallaci.
Masallaci.
Mutum ya yi laifi a unguwarmu mu kira shi ɓarawo. In yayi hikima zai iya zuwa ya kai ƙara police station, a kamo ka, a caje ka, a kai ka kotu. Ko wancan laifin nasa bai tabbata ba, kai kuma naka ya tabbata na kiransa ɓarawo.
Tun daga shi ka kira shi.
Tunda ka kira shi, kuma ba sunansa ba ne ba, sunansa na yanka maybe Malam Ibrahim ko kuma Malam Yusuf, kai kuma ka canja mishi ɓarawo. Suna haka dole al'umma, shi isa sai mun kula, shari'a ta ajiye komai. Amma matsalar tun da maybe ko dai ba mu fahimce ta ba, ko kuma ba ma iya karatu, ko kuma a'a mun matsu wane kawai mu ji an jefa shi cikin rigima by all means ko ta wani hali. To shi isa da 'yan sanda sun kama mutum, to ya za a kawai a ji an kai shi prison? To tun da tunaninmu ya tafi prison, to kuma yayin da muka gan shi a waje sai mu ga mu a fahimtar mu an saba mana. Ba haka ba ne shari'ar. Tun daga akwai lokacin da za a establishing case na zina, lokacin Prophet sallallahu alaihi wasallama, who depends uzuri ya ba wa wanda ya yi laifin ma. Ya ce ko dai baka da lafiya ne, sau nawa? Sau huɗu. Me ake yi? Shari'a ba ta burin hukunci. Amma ban ce hakan yana nufin masu kwacen waya da sata da waya su ci gaba da yi ba fa. Idan mutum ya yi laifi, ya tabbata ya yi laifi, kun kama shi jama'ar gari, sai ku kai shi gurin 'yan sanda. 'Yan sanda za su bincika, ku taimaka 'yan sanda da hujjoji da shaidu wanda za su yi magana a ƙashin kansu. Sannan ku tsaya kai da fata kuna bibiyar kes ɗin shari'ar. 'Yan sanda zai rubuta, misali mutum ya saci waya, sai aka kai shi kotu kuma akan armed robbery. Kotu fa za da ta ga shaidu, tunda za a kira shaidu, 'yan sanda za su kira shaidu, ku kuna na wane ya sa wuƙa ya soki wane? Za su ce eh. Yadda za a yi masa tambayoyi na shari'a, za a gane wannan shaidarsa maybe ya taɓa yin ƙarya a wasu gurare daban, to yiwuwa ma ƙarya yake. Sai ga shi kansa shaidar da yake bayarwa bai ma da tabbas. Kuma Imamu Malik ya ce da alƙali ya hukunta mutum akan shakku, kwanda ya sau mutum 100. Saboda da ka hukunta mutum akan laifin da sharaɗoɗin laifin ba su tsaya ba.
Ba su cika ba.
To a sharaɗin laifi guda biyar, idan fa ɗaya babu, ba fa a hukunta mutum.
Ko da an samu huɗu.
Ko da an samu huɗu.
Kaga an samu fiye da rabi.
An samu fiye da rabi, to wannan ɗayan ya ba da gaba ta shakku shekin. Shi muke cewa a
To a wannan gaɓar kuma idan aka samu waɗansu masu laifi ko kuma waɗanda ake zargi, sai a tuntuɓe su abin da ake zargin su da aikatawa su amsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kuma ya matsayinsa?
To a addini wanda ya laifi a addinin musulunci, shari'ar musulunci, in dai har ya furta ya yi, to ya yanke shari'a. A tsarin Islamic law, shari'ar musulunci haka tsarin ta yake. Shine ake cewa ikirari ya hau kan mutumin da ya aikata laifin. Shi kenan ya sauƙe wa 'yan sanda, ya sauƙe wa kowa. Amma kundin tsarin mulkin Najeriya
Ya tabbata kenan?
Ya tabbata laifi. Misali ina bin kana bi na 100,000, sai muka kai ni ƙara kotu a shari'ar musulunci, ina zuwa sai na ce Allah taimaki kotu, na san kuɗin nan. To tambaya na biyu da kotu za ta yi, yaushe za ka ba shi kuɗinsa? Ba ruwan kotu da shaida. Shi ne ai baligi ne, aƙili ne, bai yi shaye-shaye ba, lafiyarsa ƙalau.
Wannan shari'un sai sun cika. Bai da taɓin ƙwaƙwalwa, bai faɗa cikin taɓin ƙwaƙwalwa ya ba da wannan amsar ba kuma. So da haka yayin da ya faɗi wannan, to shikenan, kotu sai ta ce to yaushe zaka ba shi kuɗin shi? A shari'ar Musulunci, idan kuma mutum ya yi aiki na laifi kamar kisan kai ko wani abu, to za ka ga shi ɗin ba shi ne yake zuwa ya ce na kashe kai rai ba. Dokar tsarin mulkin Najeriya ya ba wa 'yan sanda dama su suke kamo mai laifi, su kuma tuhume shi, su kuma gabatar da shi a gaban kotu. To kaga ba shi zai kakansa kotu ba, kashi za a yi. To za a to da shi da ƙunsukan laifinsa ne. Ko da ya tashi ya ce ya aikata, saboda wani sashi da muke da shi, section 36 subsection 11 constitution, ma'ana shi mutumin da ake tuhuma, he is not competent and fit ya ba da shaida a kan kansa. To wannan sashin shi ne mutane sai an kula sosai. Shi ne za ga mutum ko ya ba da shaida, kotu za ta iya ba da umarnin ma a je a duba ƙwaƙwalwarsa, yana da lafiya, saboda normally mutumin da ya laifi bai fiye cewa shi ba.
Bai fiye cewa shi ba.
So da haka shine za a ga an ce a kai shi a duba shi a Dawanau ko
Ka san akwai irin makamancin irin waɗannan da aka sami wato ƙorafe-ƙorafe da aka samu a baya na kisan kai da garkuwa da sauransu, wanda aka samu wanda ya wuce a baya ma na wata yarinya da aka samu ɗalibar makaranta, makamancin wannan. Shi ma aka bayar da umarni a je a duba lafiyarsa, ko kuma kaga bayan mutum ya amsa a wajen 'yan sanda, in ya je kotu kuma kaga an ce abin ba haka ba ne, ko kuma dai shari'a bata hango wannan, ko kuma bata gamsu da hujjar da ko kuma ikirarin da ya a karan kansa akan wannan laifin ba.
Na'am.
To lauyoyi ke yin wannan aiki ko kuma a'a?
Aikin me?
A misali in an kai mai laifi ana iya tsaya masa.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Lauyoyi ke tsaya masa akan wannan.
Eh, dokar kundin tsarin mulki ta ba da dama in ka aikata capital offense, babban laifi ma, to duty, haƙƙin kotu ne ma ta ma a gaya masa cewar kundin tsarin mulki ya baka dama fa ka ɗau lauya. Section 36 subsection 6 paragraph ko B ko A, paragraphs in A B C D E ne. So ina ga ko A ko B ya ce dole ne samu representation na counsel, lawyer. Shi yasa za ga gwamnati ce ma ta bashi a tsaya masa, dan a yi mai ba a kare laifi ba, dan a taimaka wa shari'a ta tafi, don akwai abubuwan da ba zai fahimta ba. Ina fata an gane.
A matsayinsa na wanda ba
Ba layinsa ba ne, ba huruminsa ba ne ba.
Mm.
So da haka to wannan haƙƙi ne ma na kotu ta gaya mar yana da dama. A ciki paragraph ko B ɗin ya ce a wadatar da shi da facilities. Facilities har samar da lauya ma. A sama mishi kada ya jigata. Dan mutum ya yi laifi fa, har yanzu fa ba mai laifi ba ne ba. Na gaya ma sai kotu ta tabbatar. To dole Zargi ake.
Wanda ake zargi ake yi. Ita kuma kotu ta tuhuma.
Ta tuhuma.
In ta tabbatar ta tabbatar ko ta
in ya tabbata, to shine kotu za ta aiwata, za ta zartar da wannan hukuncin, saboda ingredient ɗin laifin, ma'ana me zan ce da Hausa, ma'ana ginshiƙan laifin sun tabbata ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, an tike har laifi ya tabbata. To a gurin ba abin da ya rage da kotu illa iyaka ta tabbatar mishi da hukunci. Yayin da tabbatar da hukunci ma, yana da dama kuma ya ɗaukaka ƙara ai, kuma ya ɗaukaka ƙaran, kuma shi ma nan ma yana da dama har Supreme Court. To duk wannan right ne wanda shi suspect yake da shi. Ko yayin da aka karanta ma ƙunshi, doka ta ba shi dama ya yi shiru ma. Doka ta ba shi dama ya amince. Zai iya cewa an ce rana kaza ga watan kaza a ƙofar guri kaza kai da suwana da suwa ne kun saci waya ko kun yi kaza, haka ne? Zai ce a'a, ba haka ba ne ba. Damarsa ce. To kenan tunda ya ce ba haka ba ne ba, to ya rage wa prosecution counsel, ma'ana ɓangaren gabatar da shari'a, su je su nemo mai hujjoji don ci gaba da tuhumarsa laifin.
Akan wannan
To gurin nemo hujjoji ne fa za ka ga kana zargin ya tafi prison, sai a samu short ko gazawar hujjar. To tunda ta gaza, kuma har yanzu zarginsa ake, me zai hana wai in an nemi beli ko ta taki bayarwa?
To jami'an 'yan sanda musamman na ƙorafi ko kokawa ko zargin ai in an kai mai laifi ana yawan ba da shi laifi, ana yawan ba da shi beli.
Beli. Beli,
Su ba su san wannan hurumi ba ne ba a shari'a, ko kuwa yaya abun yake?
Beli halattaccen abu ne, yana cikin constitution. Ba ka arrestin mutum more than 24 hours in dai a kusa da gurin akwai kotu. Ba a yi, is unconstitutional. Ba a yi. Ka kama mutum yanzu ya kwana awa 24, ya kwana kenan.
Matukar da kotu a kusa, to ba zai yi ba. Kana kama shi, a shirya tuhuma ƙunshi, a kai shi kotu. Kuma akwai laifuffukan da tun a police station ma dole a bashi a ba da beli. Akwai belin da a police station ana yi, akwai belin da a kotu in ma an je kotu za ta tirsasa a ba da belin sama.
Kamar waɗanne misali?
Kamar na siyar ma da mota, sai ka je ka samu motar da matsala. Saboda haka sai farko za a iya cewa akwai cin amana ko karya alkawarin mu'amala da Zamba.
Ko zamba.
Saboda haka za a kamo ni lalle. In an kamo ni, za a arrestin ina tun a police station. Idan har na yadda ko ma na ki yadda, to tun da dai gani, to idan har na kashi wati ko wanda zai tsaya min, ba zan, tun da ma'anar a ba da belin mutum don I respecting right ɗinsa na dignity of human person ne. Kuma na biyu, in an ba da shi beli ba zai gudu ba. Ba da shi beli kuma na uku ba zai hana binciken 'yan sanda ya galabaita ba. Ina fata ka gane. Akwai wanda in ka ba da belinsa, binciken da investigation 'yan sanda ba zai kammala ba. Zai ta connecting ya ga yadda zai lalata abubuwa. To kotu ita dama kotu ce ma beli in a kotu ne. Shi kira ka nuna cewa discretional power ne na judge ya bayar ko kai bayar. Shi kuma sai ya satisfying kansa, sai ya gamsar da kansa da hujjoji judiciously, judicially and judiciously. Ma'ana sai ya gamsu gamsuwa ta shari'a cewar in na ba da belin wannan ba zai tampering da investigation ba, ba zai gudu ba, ba zai yi kaza ba. To shikenan, dama constitutional right ne, matuƙar ba za a yi suka da hujja mai ƙarfi ba, to za a ba da shi beli. Kai ko da hujja mai ƙarfi kai suka, an alƙali ya gana zai ba da shi beli.
Hurumin sa ne.
Hurumin sa ne, discretion ɗinsa ne.
Masu kallon mu, kada ku manta.
Musamman bailable offenses.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta, kuna kallon shirin Ana Yi da Kai, wanda muke tattaunawa musamman akan ƙorafe-ƙorafe da mutane ko kuma jami'ai na tsaro da suke yi akan bayar da beli bayan an kai waɗanda ake zargi gaban shari'a, musamman in aka same su da wasu laifuka wanda suke masu hatsari. Za mu karɓi saƙo, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, yanzu idan muka kalli jihar Kano, duk da dai abin ya yi sauƙi a kwanan nan.
Na'am. Alhamdulillah, insha Allah.
Batu da ake ta yi na ƙwacen waya, ko da yake yanzu ba ma ƙwace ba, Ya zama fashi kamar yadda gwamnati ta bayyana shi akan fashin waya.
Na'am.
Akan sami irin wannan. Ko da yake kafin mu tafi hutu, ka yi magana akan laifi wanda za a iya bayar da beli da kuma laifi wanda ba za a iya bayar da beli ba.
Gaskiya ne.
Masu kallo za su so su ji waɗanne irin laifuka ne waɗanda za ma a iya bayar da belinsu, sannan waɗanne irin laifuka ne waɗanda ba za ma a iya bayar da laifinsu ba, alabashi ƙila su iya tantancewa akan irin laifin da ake zargin mutum da shi a kai shi kotu, ƙila kuma a bayar da shi beli.
To, da Turanci muna ce musu bailable offenses, waɗanda za a iya ba da beli, bailable offenses. Akwai kuma wanda are not bailable offenses, laifuffuka wanda ba a ba da su beli. Daga ciki akwai armed robbery, rape, akwai irin su kidnapping, manyan laifuka ne. Akwai irin su mutum ya haɗa mutane don ya tashi ƙasa gaba ɗaya, kamar issue na yi wa ƙasa zagon ƙasa, Yauwa, da kisan kai, murder.
Zagon ƙasa.
To, duk irin waɗannan misalai ne na capital offenses, manyan laifuffuka ne wanda normally in ka kula, kotun magistrate ba ta iya ba da beli da wannan, sai dai babbar ba ta da hurumi ne ai, shi yasa.
Belin wannan. Ba ta da hurumi ma.
Saboda mai babba ne. Duk laifuffukan da ga magistrate tana iya ba da laifi kawai ku kundili shine minor laifuffuka, ƙananan laifuffuka ne wanda za a magistrate in dai ta ba da belinsa, to is ordinary laifi ne wanda a iya dama ba da belinsa kai tsaye, ko da sharaɗin ko ba sharaɗi. Wancan shi kuma shine sharaɗin da na jera ma, health ground, condition na rashin lafiya yana cikin laifi, condition mai ƙarfi wanda ke tirsasawa kotu da duk jami'ai su ga mutum a waje. Ba yadda za su yi wannan lafiyar, saboda cikin asibitin gurin babu facilities da za a kula da shi.
Babu isassun kayan aikin da za a kula da lafiyarsa.
Kayan aikin da za a kula da lafiyarsa. Wannan su ne kusan laifuffukan da akalla in dai magistrate za ta iya ba da beli, to za ka iya kiransu a matsayin laifuffukan da a ordinary bailable. Amma wayancan da sai an tafi high court, to girman su ne. Dama only high court take ɗaukar laifuffuka capital offenses manya. To wannan su ne akalla laifuffukan.
Na'am. To misalin waɗanda kuma za a iya bayar da belinsu fa?
Su ne kamar misalin, kamar yadda na baka misali yanzu, mutum ya bi kamar laifin da na bashi ko ma mutum a kama shi da, akwai abin da muke ce indecent assault.
Shi ne kamar na bashi ko zamba da sauransu.
Mutum ya yi ƙoƙarin raping, bai raping ba.
Na'am.
Initially mutum ya bi mace, a samu haya ɗan taɓa jikinta, sai ta kai shi ƙara police station, su kai shi magistrate ne. Normally taɓa tan nan da kai ba mijinta ba, ba muharraminta ba, kuma ba shi muke kira indecent assault. Ma'ana tsoratarwar da ba ta kamata ba ka taɓa ta. Saboda haka to irin waɗannan laifuffukan ana ba da belinsu. Kai tsaye za a ba da belinsu, kamar irin bashi, ko kuma a'a, mutum misali ya saci akuya ko ya saci kaza. Kaga sata ne. Normally sata a magistrate ana yi. Ko kuma a'a, na mun yi mu'amala zan kama kaya sai na ƙi kawo maka.
Zamba ko cin amana.
Zamba ko cin amana, duk irin waɗannan a iya. Amma akwai ƙananan ma da idan kotun magistrate ɗin ta kalla in kana waje ba za ka bar gaskiya da adalci ta fito ba, ta ƙi ba da belin ka, duk da za a iya ba da belin naka. Kotun
Saboda za ka yi wa binciken za ka haifar da tasgaro.
na ƙasu tasgado. To irin waɗannan na gaya ma hurumin kotu ce dama ta ba da beli.
Ita za ta duba ta gani cancanta ko rashin cancanta.
Ita za ta duba cancanta ko rashin cancanta. Idan ta gano akwai ƙafa ungulu in an ba da belinka, duk da ƙarami ne, sai ta ƙi, sai ta dakata. Kuma wani zubin ma wani akan ƙi ba da belinsa saboda tsaronsa ma. Ya yi laifi a waje, mutane sun za su ɗau doka a hannu. To in ka fitar da shi, maybe ita kotu za ta duba. Kotu da kake ganinta, sai dai Allah ya saka da alƙalai suna ƙoƙari, da jami'an sanda suna ƙoƙari. Mutane ba su fahimci tabbas ana samun matsaloli. Matsalolin kuma normally ɗan adantaka tana shiga ciki. Duk da wata kuma za ka samu son ran na shiga. Amma dai na ɗan adantaka ya fi yawa. Wanda amma na waje shi zai ƙaddara son rai ne. Saboda shi bai san yaya ake yi ba. Na je na sai wata waya, sai na ce ba ni waya mai kyau. Sai je kawo min waya, sai na buɗa, sai na ce to shikenan, ka dai yadda da waya? Ce yadda da waya. Ka yadda da waya? Ce yadda. Na ce to ni na yadda da kai ne, ka san waya, ni ban da iliminta. Sai na tafi. Mun haɗu, sai na ce wayan nan fa ba ta ba riƙe caji.
Sai ce to ai mun sharaɗin kasuwancin waya kawai daga lokacin da ni na ɗau waya na biya kuɗi, ciniki ya gama. Sai ce to ai ni ba ni na zaɓa ba, ni ce ma ne a matsayinka na mai ilimin abin ka zaɓo min wayar da ka amince da ita za ta yi. Ni na ɗora yadda ta da reliance ina a kanka. To sai na fahimci ba za mu fahimci juna da shi ba. Sai na bar maganar. Saboda shi abin da ya kasa ganewa, duk mutumin da ya ɗauke ka a matsayinka na professional ya je da kai gurin siyan babur ko mota ko kyamara ko wani abu, to kana da duty, shari'a ta ɗora ma duty na gaske. In ka siyo abin nan ya samu cutuwa, kai ne shari'a ta kama.
Ba wanda ya
Ba wanda ya siyar ba. Saboda ai shi mai siyarwa, ai shi an hutar da shi bayanin abin sana da kyau ko bai da kyau, sai ya shiru. Amma na je na ce mai gida zan sai babur, sai ya ce to kai ne, zai ce da Allah nemo min managarci mara shan mai mai kyau. Ina zuwa daga nan na zuba mai a na full tank, kafin na fita daga gate sai mai ƙari. Kaga na bashi da iliminsa. Saboda haka duty na kansa sai ya sake yin babur. Ƙarƙashin wata doka, Sales of Good Act of 1893. To haka abubuwan suke.
To a yanzu wani kira ko jan hankali za ka yi ga mutane, musamman wajen ganin yadda suke kallon shari'ar ƙila a baibai, ko kuma yadda ake binciken a baibai, ko kuma ƙila abin da mutane suka gani, binciken da aka je aka yi ya nuna ba wannan abin da suke zargi ba ne, ko kuma bayan an kai gaban shari'a?
To kira da zan musu shine duk lokacin da suka kama mai laifi wanda ake zargi, suka kai shi ga jami'an 'yan sanda, su ta bibiyar shari'ar daga police station su biyo ta har kotu. Na manta wata gaba, yayin da ake shari'a ma sai wanda ake laifin ya tabbata a kansa ba ma yana, za a iya sakin mutum. Za a iya sakin mutum. Mai ƙara an cajo shi daga gun 'yan sanda, prosecutor kullum zai tashi, sai wata shaida da ake buƙata mai kaya ne kaɗai zai iya faɗanta, kuma baya zuwa kotu. An yi sati, an yi wata 5, 6, ya za ka tsara mutum? Ai ba ka yi mishi adalci ba. In wannan ya matsa sai ya dinga zuwa. Akwai wata ƙungiya ba na manta da ta dinga biyo wata shari'a wata unguwa, unguwarsu ce. Akwai mutum ɗaya da suka faɗa a kotu, daga ƙarshe wata 6 yaron yana ciki, suka ce ba shi, amma kotun ta fahimci ƙarfin ƙungiyarsu. A daidai wannan lokacin duk wanda zaka ba da beli sun fi mutum 40 su suke cike kotun gaba ɗaya ma. So da haka kaga duk abin da za a yi suna kallo. To kuma kaga kotu za ta kalla kullum ga masu laifi, ga ma da aka yi laifi kullum suna gurin. To wannan yana ma taimakawa gurin tafiyar da adalci ma. Mai da'awa yana nan ga ɗan sanda, da wani abu ya ɗan subuta wani ana ba da dama, kana da magana za ka iya magana.
Ko da ka je a matsayinka na
ɗan kallo. Kwarai da gaske ana iya ba da dama ka shiga ma cikin shari'ar. Saboda haka ina ba da shawarar da jan hankali al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya su daina ɗaukan doka a hannu. Sakamakon aikin ko dai lauya ko aikin jami'in ɗan sanda ko aikin kotun ba kai tsaye suke yin sa ba. Da ku daure ku dinga zuwa kotun kuna kallon yadda abin yake tafiya. Kuma in kun kama mutum a bibiye shari'ar ku gani yadda sadira za ta bayi dole ma ku da kanku ku gamsar da kanku dole a bashi da shi beli. Saboda laifukan da kuka zarga, ko dai an ce ya yi kaza kuma nan ba shi aka rubuta ba, ko kuma bai ma yi kaza ɗin nan ba, sai dai an tsince shi a gurin. So da haka wannan ni a fahimta ta dole mutane su yi ƙoƙari su fahimci yadda shari'a take. Saɓanin hankali ba haka ba ne ba, daidan hankali ne, sai dai kawai mu mun kaddara da an kama mutum ya tafi prison ne. To kuma shari'a ba haka take ba. Za ta kalli menene sharaɗi na abin da ya aikata, ya abin yake, in ya ma yi laifin, a'a bai yi ba, a'a ya ma yi laifin, amma wanda aka yi laifi ya kasa tabbatar da laifi. To kotu ya za ta hukunta shi akan shakku? Me laifin gashi ya kasa tabbatarwa. Kamar wata shari'a da na gani, matar ta ce an ɗaukar mata kuɗi, amma ita bata san adadin kuɗin ba, bata sanya aka yaushe aka fitar da kuɗin ba. Saboda haka yanzu ya za a yi ka gane nawa za ta biya? Saboda haka dole mai abu ya tabbatar da abinsa, ya tabbatar da komai na ƙa'ida na shari'a. Shi yasa ake so kowa ya ɗau lauya, ko kowa ya je ya nemi ilimi a gurin lauya cewar ya zan yi ne kaza, mun kama wani muna zargin kaza, to kaza ake yi gurin yin kaza. Amma inda za a dinga gabatar da mutane a yadda al'umma take ɗauka, to magana ta gaskiya za a yi ta ganin sa a waje.
Saboda yadda shari'a take tafiya, magana ta gaskiya, duk ina jin ba zan ce da duk duniya ba, amma Najeriya tana cikin ƙasar da take da dokoki masu kyau. The most beautiful law, Najeriya tana ciki. Wallahi Najeriya tana ciki. Matsalar mu kawai mu ɗin ba ma gane meye right ɗin mu, haƙƙin mu al'umma. Muna iya bin shari'a mai tabinta, kuma duk wanda zai ka tasgado muna kallo. To
Haka zai sa a samu adalci.
Yana ƙwarai da gaske, yana sawa, saboda to ai da Ko da akwai.
Ko da akwai son zuciya ko wani abu makamancin haka.
To kuna gurin, kuma wanda aka yi laifi yana gurin, da an ga abu kaza zai iya magana. Bayan an gama, ko takan ba da dama da mai magana, ko kuma za ka iya bin lauya ko alkali ka ce kana son ka ga mai shari'a, ka yi bayani, ka yi bayani. In an ga da damar hakan, to shi kenan. Amma akwai wata gaba, in alkali ya san kes kuma kafin kotu ko an zauna, to transfer sa zai. Saboda yanzu yayin da ka san ni ina gurin aka yi kaza, to zan dinga kaddarawa cewar kai da ka ce kana gurin aka yi, kai fa mai gaskiya ne. To shi sa doka sai ta ce in ma ka san irin wannan, to kai transfer shari'a.
Ka kai shi wata kotun.
Ka kai ta, amma dai an shigar da shi. Kaga dai adalcin zai iya tafiya. So da haka akwai hanyoyi da ake bi wanda akalla jama'a ta fahimta. Neman shawara daga gurin lauya da ɗaukar lauya da kula da haƙƙin lauya na ƙa'ida yana sawa tafiyar shari'a ta tafi daidai kuma a samu adalci.
Masha Allah, muna godiya sosai. A wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista Yusuf Ɗan Kade kenan, wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na Ana Yi da Kai. Nan gaba in Allah ya kai mu, wani abu da ya danganci shari'a, za mu sake gayyato shi cikin wannan shiri ko wasu shirye-shiryen ma, domin yin bayani ta yadda za a ci gaba da wayar da kan al'umma, musamman akan abin da ya shafi shari'a da kuma yadda mutane za su san haƙƙinsu da kuma yadda za su nemi haƙƙin nasu ko kuma su bibiyi haƙƙinsu ko kuma matakan da ya kamata su ɗauka a matsayinsu na fararen hula. A madadin waɗanda suka sada mu da ku, Amar Murtala Ibrahim, Anas Muhammad Sani, Amina Tahir Muhammad da kuma ɗaya Aminar. Suna Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.
Ba ƙeta ana shirin Ana Yi da Kai da jin ra'ayoyin jama'a.